A yau kuma duk duniya ta sallama wa wannan mu'ujizar ta Alkur'ani cewa zuma akwai waraka, akwai magani, akwai biyan buƙata. Ka saurari kasusuwanmu na ƙarshe-ƙarshe da muka yi karatun littafin At-Tibbun Nabawi, da muka tattauna waɗannan matsalolin. Tsarki ya tabbata ga Allah. A duk duniya a yau babu abin da za ka yi brush ka goge bakinka da shi, bakinka ya wanku, a zo a gwada duk wata bacteria, duk wani sinadarin cuta babu a bakinka, sannan daga baya bakinka ba zai wari ko hamami ba, sai zuma. Ita ce makilin mafi nagarta da inganci. Dangwala brush ɗinka a ciki, dangwala asuwakinka, goge bakinka da zuma, ka ji yadda zai yi. An fahimta jama'a? Ina mata masu fama da ɗoyin farji? Ya ƙare. Samu zuma ki yi tsarki da ita kwana 1, kwana 2, kwana 3, shikenan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan mu'ujizar Allah da ya sauka wa fiyayyen halitta kenan, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kana fama da dindimi a idanka, yi tozali da zuma idan zaka kwanta. Soka mashayinka, wannan abin da kake soka tozali, soka shi cikin zuma, zaro shi, sa idanka, sake soka ɗayan, sa ka kwanta. In gari ya waye ka wanke, ka yi kwana 3 ka gani, ka ga yadda idanka zai yi gar. Wannan fa Alkur'ani ne. Sannan aka samu wani malamin sunna ya zauna ya yi cikakken bincike akan wannan yau shekara 600 ta gabata, Al'imamu Ibn al-Qayyim, a cikin littafin Zadul Ma'ad ko At-Tibbun Nabawi, a ƙarƙashin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk duniya manzon Allah ne ya zo da wannan kawai. Duk wani gyambo da ya gagara, a wanke shi fes da zuma, a kawo zuma a shafa man ya so a naɗa bandeji, kwana 1, kwana 2 ka gani. Duk wata kansa da take cin jiki ko nono ko cinya, a rinka wanke ta da zuma, ana sa zuma, ta ya zo insha Allah. Kana fama da saiko? Je ka ka wanke kanka fes da zuma, kuma ka rinka shafa zuma ka gani me zai faru. Wannan kaɗan kenan cikin alheran manzan Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan kaɗan kenan cikin.